Shi ka gani jarabta ne. Bai yiwa kurun don ka ce la ilaha illallah kurun Allah ya ƙyale ka ka zo ka shiga aljanna. A'a, sai an auna imaninka, a ga shin imaninka na gaskiya ne, aqidanka na gaskiya ne, wannan ne Allah zai jarabce ka. Bai yiwa mu da muke zon don mun ce ashhadu an la ilaha illallah haka kurum a buɗe ma kofan aljanna ka zo ka shiga ba tare da an maka jarabta, an ga imaninka, an ga haƙurinka ba. To haƙurin nan da ka shi Allah zai ƙara maka promotion, ya ƙara maka daraja, ya ƙara maka ɗaukaka. Amma bai yiwuwa kurun don kayi kalmar shahada kai Ahlus sunna ne da makamanta haka da ka ce je ka shiga aljanna. A'a, akwai jarabta da Allah zai jarabce ka saboda duniya su ga cewa lalle kai musulmi ne na gaskiya. Darasinmu da muka yi na guda uku da ya wuce, ko cikin darussanmu mun yi magana mutane guda huɗu ne za mu yi magana a kansu. Mutane guda huɗu, cikin ikon Allah mun samu mutum ɗaya daga cikinsu. Za mu duba wane ne kuma mutum na biyu. To mutum na biyu shine ta'i'un lillah, ga bautan Allah kamar shi ma wancan yake, amma ta'isun fil khaya, amma yana fuskantar matsaloli. Wannan ni ina ciki, Shuraimu na ciki, kowa na ciki. Da ka samu mutum ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, ga bin umarnin Allah, azumin Alhamis da ranar Litinin duka yana yi, duk abin da Allah ya ce ai wannan bawan Allah baya sakaci, baya wasa da wannan. Amma at the same time kuma sai a same shi kuma yana fuskantar matsaloli, abin da zai ci, ga wahala, ga kaza, ga matsalolin rayuwa duka, ya rasa ya zai. To wannan shi ta wannan ɓangaren yana faruwa kan abu biyu ne. Amma ga shi yana bautan Allah yana, amma yana fuskantar matsaloli cikin rayuwarsa. Haka da ka samu mace tana gidan aure, tana bin umarnin aure, tana bin dokoki, amma sha a same ta tana fuskantar matsalolin rayuwa, abin da za a ci ita da mai gida babu, school fees yara babu, amma ga bautan Allah, suna bin Allah yadda ya kamata. To wannan yana ɗaukan kan lamari guda biyu. Na farko, imma Allah yana son ka, amma yana jarabtan haƙurinka don ya ƙara maka daraja duniya da kiyama. Duk da irin wannan abin, ba wai Allah baya son ka ba ne, yana son ka, amma yana auna haƙurinka, a ga kana da haƙuri, sa'an nan kuma ya kuma ƙara maka daraja duniya da ranar tashin alkiyama. To in ka dubi wannan zaka ga Allah ya yi misalin wannan magana a cikin Suratul Bakara 154: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'in wan naqsi min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum al-musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shalati ulaika alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bina in ka dubi wannan aya, ka duba da kyau game da mutumin da za ka same shi ga bautan Allah, ga bin Allah, ga dokokin Allah, amma kullum yana fuskantar matsaloli. Sai an ka ce a'a, Allah yana son ka, amma yana auna haƙurinka ne, ya ga kai mai haƙuri ne. In ka yi haƙuri da wannan jarabtan da Allah ke maka, sai Allah ya ƙara maka daraja nan duniya da ranar tashin alkiyama. Sai sa Allah ce wala nabluwannakum, lalle za mu jarabce ku da wani abin da zai tsoratar da ku. Na jarabce ka da abin da zai baka tsoro a cikin rayuwanka, ya zama maka tashin hankali. Na jarabce ka ka tara arziki, arzikin ya zo ya ƙare. Na jarabce ka da ciruta, ka nemi magani duk inda ya kamata, likitoci gwanaye ƙwararru wa'inda suka san harka na warkarwa su shiga, a shiga a yi bincike, ba a samun magani. Na jarabce ku da mutuwa, wanda kake so, wa imma matanka, wa imma ɗanka, wa imma abokinka, wa imma surikinka, wa imma abokin zama, ko waɗanda kuke aiki tare da su. Allah ce na jarabce ka da mutuwa. Amma cikin waɗanda duka sai Allah ce wa bashir sabirin, manzon Allah ka ba da bushara na farin ciki ga masu haƙuri. Ashe ka gani daga nan Allah na maka wannan abin ne saboda ya jarabci haƙurinka, ya ga kana da haƙuri ko ba za ka haƙura ba. Sai sa idan irin waɗanga matsaloli suka zo maka, shay'un min al-khawfi wal-ju'i wan naqs min al-amwal wal anfusin was samarat, waɗanga ababa guda biyar babban jarabta ne. Kana da arziki, arzikinka ya ƙare, ka sayar da gidajenka, ka sayar da motocinka, baka da lafiya, an nemi magani an rasa gane wani irin ciwo ke tare da kai. Kana da arziki, arzikin ya ƙare, kowane lokaci kana tafiya kana cikin rawan ɗari ne, kana kuma tsoro. To kaga wa'yanga matsaloli ne masu girma, jarabta ne da ke nauyi. Amma sha Allah cewa bashir sabirin, manzo Allah ka ba da bushara na farin ciki ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhumul musiba, wa'annan da idan jarabta ya zo musu, qalu inna lillah Wa inna ilaihi raji'un. Su ce mu daga Allah muke, daga Allah kuma za mu koma. Sai Allah ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma. To kaga wa'annan rahaman Allah da jin kan Allah ya tabbata a gare su. Wa ulaika humul muhtadun, wa'annan su ne masu haƙuri. To ashe ka gani jarabta ne. Bai yiwa kurun don ka ce la ilaha illallah kurun Allah ya ƙyale ka ka zo ka shiga aljanna. A'a, sai an auna imaninka, a ga shin imaninka na gaskiya ne, aqidanka na gaskiya ne, wannan ne Allah zai jarabce ka. Bai yiwa mu da muke zon don mun ce ashhadu an la ilaha illallah haka kurum a buɗe ma kofan aljanna ka zo ka shiga ba tare da an maka jarabta, an ga imaninka, an ga haƙurinka ba. To haƙurin nan da ka shi Allah zai ƙara maka promotion, ya ƙara maka daraja, ya ƙara maka ɗaukaka. Amma bai yiwuwa kurun don kayi kalmar shahada kai Ahlus sunna ne da makamanta haka da ka ce je ka shiga aljanna. A'a, akwai jarabta da Allah zai jarabce ka saboda duniya su ga cewa lalle kai musulmi ne na gaskiya, kai Ahlus sunna ne na gaskiya, kai ne musulmi wanda yake ka yarda da Allah, sai Allah ya kawo maka wannan jarabta. To idan kai wannan haƙuri da jarabtan da Allah zai maka, sai Allah ya ƙara maka daraja duniya da ranar tashin alkiyama. In muka koma muka dubi Suratul Muhammad kamar aya na 31, Allah ce wala nabluwannakum, musu Allah na za mu jarabce ku, hatta na alamal mujahidina minkum wasabirin wa nabulu akhbarakum. Allah ce sai na jarabce ku, wala sai mun ga waɗanda za su yi jihadi daga cikin ku. Allah na iya baka arziki ya ganin shi arzikin da kai jihadi da shi ne ko da kai wasa da abin da Allah ya baka. Sai sa dukkan abin da kaga Allah ya baka, ya baka ne yayi maka jarabta daga ciki. In Allah ya baka arziki, ya baka arzikin da don ya jarabce ka cikin wannan arzikin. Zaka kula da talaka, zaka yi aikin alkhairi, zaka taimaka ma musulmai, zaka taimaka ma marayi, zaka taimaka ma matattakin da mazajinsu suka mutu suka bar su, zaka yi musu wannan. In Allah ya baka ilimi, shin ilimin da Allah ya baka zaka fito ka karantar da al'umma, ka karantar da su addini, ko shigewa ɗaki za ka yi ka zauna? In Allah ya baka hankali, ya baka fikira, shin zama za ka yi da wannan fikira ko za ka fito ne ka ɗauki wannan fikiran ka taimaka ma addinin Musulunci? Sai sa Allah ce na jarabce ku har in ga waɗanda za su yi haƙuri daga cikin ku. Sai sa duk abin da muke gani wallahi jarabta ne, kuma komi na duniya jarabta ne da Allah ya kawo muna. Muna fatan mu namu jarabtan in dai zo, Allah subhanahu wataala ya kawo mana jarabta wanda za mu iya. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.